Barkanku da dawowa channel ɗinmu. Sunana Yusuf Hamisu. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake cire background ɗin hoto. Hanyoyi guda uku da za ka cire background hoto. So hanya ta farko, za mu yi amfani da application ɗin da muke design da shi, wato Pixel Lab. So ga Pixel Lab nan idan baka san shi ba. So wannan kenan. So farko zan koma in buɗe sabon design. So farko in ka shiga Pixel Lab ɗinka, haka zai nuna maka. So sai nan in shiga nan plus button ina in ɗauko hoton daga ainihin gallery ɗina. So let's say ina so in cire ma wannan hoton background, so sai in taɓa shi. So now sai in zo, bayan na shigo da hoton, sai in taɓa nan OK. So sai in dawo nan wuraren, make sure na taɓa hoton. So sai in dawo nan wuraren. Sai in shiga nan erase color kamar yadda kuke gani. So sai in taɓa erase color. So sai in buɗe shi enable. So now sai in zo nan, sai in taɓa nan wuraren domin in zaɓi kalan da nake so in goge a cikin hoton. So sai in zo nan. So sai in bar shi daidai nan haka. Ko in dawo daidai nan haka in jawo abun. So sai in latsa nan. So sai in ƙara komawa, sai in taɓa nan haka. Saboda wancan colour ɗin ya gogu, wannan bai gogu ba. So sai in ƙara taɓa nan haka. So yanzu kun ga ya gogu. Ina iya ƙara zuwa nan haka in ƙara gogewa. So amma idan kalar da ke jikin background ɗin hoton, idan kala ɗaya ne, so da ka goge kawai so ɗaya shikenan, da ka goge ɗaya shikenan. So sai in taɓa nan wuraren. So wannan dai hanyar tana da ɗan wahala. Hanyoyi na gaba guda biyu su ne hanyoyin da aka fi amfani da su kuma suka fi amfani. So wannan kenan. So hanya ta gaba, za mu yi amfani da browser ɗinmu. So bayan na buɗe browser ɗina, so bayan ka buɗe browser ɗinka, sai ka shiga remove.bg. Gashi nan wuraren ya fito kamar yadda kuke gani, sai mu shiga. Ga suna da application, za ka iya shiga application ɗinsu a Play Store, kai kawai kai downloading, ya fi sauƙi ma. So bayan ka shiga, sai ka shiga nan upload image. So ga hoton da na cire ma background nan a can, so nan ma zan ƙara cire mai. So gashi nan zan taɓa yanzu. So bayan na taɓa hoton, sai in shiga done. So idan ba a nan hoton naka ba a sararin da yake ba, kana iya shiga nan wuraren, sai ka shiga folder da yake nan, browse ɗin nan, sai ka ɗauko shi daga folder ɗin. To na yanzu kun ga yayi downloading, so sai ka shiga nan download. So kun ga yanzu sai ka shiga download. So na yanzu na yi downloading ɗin shi, so bari in shiga ku gani. So gashi nan na downloading ɗin shi har sau biyu ma. So yanzu ba background, background ɗin ya fita. So yanzu background ɗin ya fita, so za ka yi amfani da shi. So a hanya ta gaba wadda ta ce ta ƙarshe kuma wadda aka fi amfani da ita, wadda na fi ni kaina ita nake amfani da ita, shine hanyar amfani da wannan Photoroom app. So idan ka shiga Photoroom app, shine wanda ya fi kowace hanya saboda shi baya rage ma hoto quality. So sai ka shiga nan of start from photo, upload from photo.
Ɗauko mun mai man shafa.
So sai in je in gano hoton da nake so in cire background ɗin. So gashi nan wuraren, so sai in taɓa shi. So shi Photoroom app akwai abubuwan da ake yi da shi banda cire ma hoto background ma. So kuma shi zai baka dama idan kalar background ɗin kake so ka canza. So nan ga fari nan, ga baƙi nan wuraren, sannan ga transparent. So sai ka shiga transparent ɗin, so kake ka cire background ɗin baki ɗaya. So ya yana ba da watermark, so sai kana iya taɓa hoton ka danne shi, so sai ka ɗan matsar da shi inda kake so saboda ka cire shi daga jikin watermark ɗin. So sai ka shiga nan, sai ka shiga save to gallery, sai ka yi saving. So wannan kenan. So mun gode da kallon bidiyon. So idan wannan shine zuwan ku na farko, akwai sauran bidiyoyi da muka yi na graphic design, so za ku iya shiga sai ku duba. Mun gode.